Makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online, a kuma darasinmu na ɓangaren harshen Larabci. Da farko, ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wannan shine darasinmu na shidda a cikin koyon harshen Larabci. A yau darasinmu insha Allah zai bayani ne akan abin da ya shahi tanwin. Kafin mu fara darasinmu, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka yi ƙoƙari ka taimaka ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora darasi na gaba insha Allah zai same ka kai tsaye insha Allah. Na gode. ‘Yan uwa, abin da ake cewa tanwini a Larabci shine a wasu fatahu, wasu abubuwa ne da suke zawa ƙarshen suna, fataha guda biyu ko kasara guda biyu ko damma guda biyu. Wannan shine tanwini a taƙaice: fataha guda biyu ko kasara guda biyu ko kuma damma guda biyu. Wa'innan abubuwa guda uku yana da kyau mu zai sa a kan shi. Daga an ce tanwini, su ne fataha guda biyu ko kasara guda biyu ko kuma damma guda biyu. Suna ake ce da su tanwini a Larabci, tanwini a Larabci. Sannan kuma yana da kyau mutum ya san abubuwa guda uku game da tanwini a Larabci. Tanwini a Larabci wata nunin ce asali wadda ake furtawa a ƙarshen suna, an gane ko? Ɗaya kenan. Amma ana furta ta ne a lafazi, ba a rubutu ba. Misali, da zan yi tanwini na fataha guda biyu, abin da zai bani an. Da zan yi na kasara guda biyu, abin da zai bani in. Wata nunun ce wadda take da ɗauri a sama, in. Inda kuma zan yi shi don ma guda biyu, sai bani un, un, an. Kenan a taƙaice, abu na farko da ya kamata mutum san, daga an ce tanwini, to wata fataha ce guda biyu wadda take furta nunun, da kasara guda biyu wadda take furta nunun, da kuma damma guda biyu wadda take furta nunun a ƙarshe, amma ba a rubutu ba. Sannan abu na biyu da mutum kamata ya sani a tanwini shine tanwini never, jamais, bai taɓa zawa a farkon harafi, bai taɓa zawa a farkon harafi duk inda yake. Jamais, never, bai zawa, sai dai na zawa ne a ƙarshen suna. Sannan abu na uku da mutum kamata sani a tanwini, tanwini na zawa ne kaɗai a suna, kaɗai a suna. Ya kamata mutum ya riƙe wani abu uku. Abu na farko shine muka ce tanwini nunin ce wadda ake furta ta a baki, ba a rubuta ta. Abu na biyu muka ce mutum ya san da cewa tanwini na zawa ne kadai a ƙarshen suna, bai zawa a farko. Sannan abu na uku da ya kamata mutum ya sani shine tanwini yana zawa ne a suna kadai. Idan mutum ya gane wannan, sai mu ta darasa mu insha Allah. A yau insha Allah za mu ɗauki tanwini na farko, shine fatahataini, fataha guda biyu wanda ake furta ta a matsayin tanwini. Za mu ɗora ma kowane harafi na Larabci guda 28 ɗin nan, mu ɗora mishi fataha guda biyu, mu ga yadda furtin shi yake sakewa. ‘Yan uwa, fataha guda biyu a Larabci, idan aka ɗora wa harafi na Larabci fataha guda biyu, to dole ne a ɗora mishi alif. Wannan alifin da ake ɗora mishi a ƙarshe shine ake ce da shi aliful itlaq, ma'ana harafi wanda yake kawai ana ɗora shi ne amma ba a furta shi. Sannan shine aliful mamdud. To dole in ina so in furta harafin Larabci da fataha guda biyu, to dole ne ko kuma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske in ɗora mishi alif, wanda kuma wannan kaɗai a fataha guda biyu yake zuwa, an ba fataha guda biyu baya zawa. Da ku bi mu ku ga yadda muke karanta su insha Allah. Na farko, alif da tanwini da fatahohi guda biyu, an, an. Ana rubuta alifin da tanwinin fataha guda biyu a siffa biyu: ko a rubuta shi haka, an, ko kuma in yi haka, in ɗora fataha guda biyu, sai ba da an. An gane ko? An, ban, tan, than, jan, han, khan, ɗan, dhan, ran, zan, san, shan, son, don, ton, zon, an, ghan, fan, qan, kan, lan, man, nan, han, wan, 'yan. Kaga inda muka furta su ko idan zaka lura ka je muna furta wata ɗan nuna da ƙarshe, an, ban, tan. To wannan nuna ita ke cewa nunu sakina. Wannan kuma nunu sakina tana zama a tanwini, amma ba a rubuta ta a rubuce.
An, ban, shine muka yi bayani da farko insha Allah. Domin ka ƙara maîtriser wannan harfa Larabci tare da tanwini na fataha, ka mai da bidiyon baya domin a ƙara maimaita maka insha Allah, domin ka gwanance insha Allah. Idan wannan bidiyo ya bar ka yi ƙoƙari ka yi wannan like, ka yi share shi zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana insha Allah. Nagode, ku bai mu a darasi na gaba insha Allah.